Ina tare da Adamu Bura Potiskum, shahararren matashin ɗan siyasa daga jihar Yobe, kuma kazalika shine sarkin yaƙin tsohon gwamnan jihar kuma tsohon sanata, za a iya cewa yanzu Sanata Bukar Abba Ibrahim. Adamu Bura Potiskum, kwanan nan muna da labarin 'yan sanda sun yi awon gaba da kai, inda har aka rufe ka a sel a nan Abuja. Shin me ya faru ne?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A man Nasiru, wallahi wani abu ne da ya faru wanda abu ne ba zan iya kwatanta shi da komai ba. Lokacin bayan an yi sahur na sallan asuba na azumi, na cikin sahur sai wani ya kira ni daga Yobe a waya. Muka gaisa lafiya lafiya, muka gaisa, sai ce mun ai yanzun nan ya ga wani yaro ya yi posting a Facebook yana zage-zage, ya haƙura da tafiyar siyasa. Wanda ya kira ni ɗin yaron SLA ne na Honorable Khadija Bukar Abba Ibrahim. Ya kira ni a waya da asuba, ya ce mu akwai Umar wanda kuke Umar yaronka ne, ya yi posting a Facebook yana zage-zage da sauransu, ya yi wasu maganganu wanda bai kamata ba. Sai na ce, ah, to ai yaushe? Ya ce min ai yanzu nan ya buɗe ya gani da sauransu. Sai na ce a wannan zancen banza ne, bai kyauta ba. Lalle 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 bari zan ɗau mataki sosai, a yanzu yanzu zan ɗau mataki. Na ce ai abu ne na gida, shi yaron a gidan ya tashi, a gidan ya girma, a hannun Bukar ya girma, ana ce da shi Umar. Ya yi posting, so an samu wani misunderstanding ɗinsu ko menene wannan, I don't know.
Shi Umar ɗin shi wane ne, kuma shin da shi kake zama ne, kuma yadda ake faɗa yaronka ne?
Eh, gaskiya yaro na ne, sannan kuma muna zama tare, kuma saninsa da na yi har ya zama yaro na a dalilin Sanata Bukar Abba Ibrahim ya zama yaro na, na san shi yaro na ne ƙwarai da gaske. Ya yi posting, ya yi maganganu akan Khadija Bukar Abba Ibrahim. Wallahi tallahi man Nasiru, ban san sanda ya wannan abun ba, ba ni da labarin sanda ya yi, sai ga an buga min waya, wani ana ce mar Usman Bunsa, ya ce mun yanzu nan na ga posting wani Umaru ya yi kaza, ya faɗi maganganu akan Khadija Bukar Abba Ibrahim. Na ce a'a, wannan gaskiya bai kyauta ba, wannan ba daidai ba ne. Na kira yaron na ce masa kai zo, wa ya ce ka yi posting? Sai ya ce shi ya ra'ayi ya posting. Na ce don me yasa za ka yi? Ya ce a shi ɗan siya, shi yana siyasa kuma ya sha wahala yana binta tun 2007, sannan kuma ba ta ƙaunarsa, ta zo ta masu wasu abubuwan da bai ji daɗi ba, so yana da right ɗin da zai wannan maganar. Shi ne ya fito ya yi maganganu, ya bar siyasa da ita, ya bar tafiya da ita, kaza kaza kaza. Na ce masa to na ji maganar da ka faɗa, amma abin da nake so da kai, ka yi deleting post ɗin yanzu, because wannan abu ne na gida, ba daɗi wani ma ya ji a waje. Ya ce a shi ba zai yi ba. Sai da na zazzage shi in ci mutunci, ni na karɓi wayarsa da hannuna man Nasiru, na yi deleting post ɗin nan da yi. Ha, ƙarfe 6 na safe sai na ga mutane a ƙofa, daga police a ƙofa da mutane, wai ana ƙarata da shi yaro.
Tsaya, kafin mu je na Adamu Bura, za ka iya tuna kalmomin da shi ya yi amfani da su a abun da ya saka a yanar gizo?
Eh, a kalmomin da ya yi, ya yi maganganu ne na shi ya bar tafiyan siyasa da ita, ba zai ƙara siyasa da ita ba, ba zai ƙara binta a siyasa ba. Ya yi maganganun cewa ba tana yaudara, ba ta kyautata wa mutane, in mutane sun zo, ba zan dai iya riƙe maganganun ba, maganganun da ya faɗa ba.
Shin maganganun ne kawai ya rubuta ko har da hoton ita?
A ya sa hotonta, ya yi Ya yi rubutu, ya saka hotonta a post ɗin da ya yi.
Khadija.
Sannan da na gani, na karɓi wayar a hannunsa, na yi deleting post ɗin.
Da safe kawai sai ga police, an kawo police, wai ana ƙararsa da ni. Ban ce komai ba, na ce police ɗin, a ba damuwa, mu je. Muka je mu police station. Aka tambaye shi ya yi posting, ya ce ya yi. Ka yi posting? Ya ce ya yi. Sa ka aka yi? Ya ce shi ra'ayin kansa ya yi. Yana da 'yanci ya yi saboda siyasa yake yi. Ya faɗi wannan magana. Aka ɗau statement ɗinsa. Wanda ya kawo ƙara sai yake cewa wai ni an yi tagging ɗina a post ɗin da aka yi. So don haka ni ma ana ƙarata saboda an yi tagging ɗina. Man Nasiru, a siyasa waye ya taɓa posting, ya yi posting, ya yi tagging mutum, sannan kuma ka je ka kama wanda aka yi tagging ɗinsa, while ka samu wanda ya posting ɗin ka kama shi? A ina ne, a wani doka ne aka faɗi wannan abun, while siyasa muke a ƙasar nan, Man Nasiru?
Ma'ana bayan a jikin wannan abun da ya rubuta, lokacin da ka ce cire ya goge, ya goge?
Ni da hannuna na karɓi wayarsa, na karɓi wayar na goge.
To.
Ni da kaina na karɓi wayar na goge post ɗin.
Bayan ka goge, ta ina aka ga shi rubutun? Har ma wato an gayyato, abin da ake nufi da tagging, a gayyato ka ka ga abubuwan da aka rubuta. Kuma in za ka iya tsari kamar na Facebook, za ka iya sa mutane da yawa, kamar a ce wani da mutane 57 ko nawa, don ana so su gani ne kawai. Shin a ganin ka ta yaya aka yi aka ga wannan saƙon, ko kafin misali a goge ne mutane suka gani?
Eh, ina ga lokacin da ya post ɗin, kafin a goge aka yi screenshot. Amma shi ma yaron already ya yi screenshot ashe kafin na karɓi wayar tasa na goge. Dan da aka je gaban police ma, da aka nuna screenshot ɗin su waɗanda suke ƙarar, shi ma ya ɗauko a wayansa ya nuna musu, ya ce gashi nan, shi ma akwai a wayansa screenshot ɗin post ɗin da ya yi, shi ma ya nuna musu a police.
Saboda haka shi dai ya gamsu da abubuwan da ya saka, baya shakkar duk abin da ma zai faru da shi, don ya faɗi misali yana ga ra'ayinsa ya faɗa.
Eh, shi abin da ya faɗa kenan. A gaban 'yan police ɗin ya faɗa, ya ce ya yi, ba wanda ya sa shi, kuma yana da 'yancin sa yi, yanzu ma kuma zai ci gaba kaza. Ya faɗa musu A to Z duka, shi ya yi abu, kuma abun nan da ya yi bai yi ba wai bai yi ba, ya yi, gashi nan ga screenshot ɗin ma da ya yi shi ma ya a wayarsa.
Faɗa min, shin ita Hajiya Khadija Bukar Abba Ibrahim ce ta turo take ƙorafi akan abin da aka yi, ko kuma wani ne mai goyon bayan ta shi ma ya ɗauki wannan matakin?
Eh, gaskiya Man Nasiru, ni zan iya cewa Honorable Khadija Bukar Abba Ibrahim ita ta saka, because babu yanda za a yi shi wannan wanda ya je shi ɗin da 'yan sandan a ce ya ji ya yi for his own, ba sa shi aka yi ba. Wannan ba da motanta aka je, da motanta muka tafi police station, aka je ya ba da statement. Na tambaya na ce, "Ah, ni an kawo ni police station, a kan me aka kawo ni?" An kawo ni a kan an yi tagging ɗina a Facebook.
A wani ofishin 'yan sanda ne abin ya faru a nan Abuja?
A nan AYA, na ga ko Asokoro Division ko?
Eh, na gane.
So a nan abin ya faru.
Ofishin nan na kan tudun nan kenan.
Eh, na AYA wanda za ka gangara.
Eh.
A nan abin ya faru.
A gangare yake ko a kan tudu ne? Ba bayan wannan roundabout na da an wuce na AYA, ofishin 'yan sanda yana nan ba?
Eh, nan shi opposite ɗin kusan abin biyo, office ɗin BIO da za ka yi ƙasa.
Yawwa, eh.
So a wannan police station ɗin ne. So Man Nasiru, gaskiyar magana ni ina ga kaman ban taɓa, kaina bai taɓa kullewa ba irin wannan lokacin.
Adamu, faɗa mana daga nan, bayan an zo shi matashin da ya sa wannan rubutun ya tabbatar da shi ne, sai me ya faru?
Abin da aka yi, sai na ce musu, to ni yanzu ina da abubuwan yi da yawa, ina so zan tafi. Sai aka ce a'a, ba zan tafi ba, na jira sai ogansu ya zo shi. Sannan sai ogansu ya zo, sai ogansu ya zo. Na ce to amma ni me laifi na? Laifinka an yi tagging ɗinka. So a siyasa za ka yi tagging ɗin mutane da yawa in za ka yi posting, duniya duk za su gani. Ya yi tagging ɗin mutum 49, so ina 48 suke? Sannan kuma sai ni ɗaya. So wannan ka san ai akwai lauje cikin naɗi. To ni abin da na sani shine, Man Nasiru, Siyasa muke yi, ni ɗan ƙasa ne, ina da inci, kuma ina ganin duk bakin da ya yabo, ina ganin kamar bakin nan ba zai zagi ba. Saboda a rayuwa idan akwai abin da ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata, a tarihin rayuwata ba, yana zuciyata, ba zan taɓa mantawa da shi ba, shine wannan abun man Nasiru. An zo an riƙe ni na awa 12, an ajiye ni a police, an kule ni, na ga ya kai awa 3 da wani abu.
Wato ma'ana bayan ana ta bincike har cikin bayan kanta aka saka ko a sel?
A sel, an kai ni sel.
Cikin inda ake sa masu laifuffuka?
Cikin inda masu ake sa masu laifuffuka aka ajiye ni a ciki over 3 hours, wanda ni ba mai laifi ba ne kuma ban yi laifi ba, aka yi wannan abun man Nasiru. So wannan abun da aka yi man Nasiru ba zan yarda ba, ba zan taɓa yarda ba. Yanzu haka man Nasiru ko bacci ba na yi, duk irin matakin da ya kamata in ɗauka zan ɗauka. Ni ɗan ƙasa ne, ina da inci, ɗan siyasa ne ni, kuma ina da hanyoyi da dama da zan ɗau mataki, zan ɗauka a hukumance. Za mu je mu human rights, za mu je za mu yi magana da su, sannan za mu yi ƙara duk abin da ya kamata mu bi wanda doka ta tanada na shari'a. Ba za mu ɗau shi, ni ba zan ɗau doka da hannuna ba, amma duk abin da ya kama na shari'a man Nasiru, wallahi tallahi ba hanyar da ba zan bi ba, sai na bi na ɗau mataki don ba zan yarda wannan abun ba. Saboda abun man Nasiru akwai lauje cikin naɗi sosai da sosai.
Adamu, faɗa mana yaya aka yi ranar ba a sulhunta abun ba ne, an fahimci cewa ba kai ka yi wannan rubutun ba, kawai an sa sunanka ne kawai. Me yasa aka kai har ga waye matsa lamba sai da aka rufe ka a sel?
So wanda shi ya kawo ƙara, wanda ya zo shi police station suka kawo ƙara, shi yake magana a wannan lokacin, ai a karɓi wayoyinmu, ya kamata a karɓi wayoyinmu a je a rufe mu. So sai abun ya tsaya yake bani mamaki, yake ganin fim ne wannan ko wasan kwaikwayo ne, saboda ban taɓa ganin inda aka taɓa yin irin wannan abu ba man Nasiru. Sai na ce to ba damuwa, ba zan ce komai ba. Ni na san cewa babu hanyar da ba zan bi ba. Ina da hanyoyi da dama da zan bi na ɗau mataki wanda na san ina da gaskiya, ina da an zalunce ni. Kuma wannan abun man Nasiru kamar yadda an gaya ma ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ba.
Adamu, abin da zan so na ƙara sani game da wannan lamarin naka, shin me 'yan sanda su don dole za a rubuta ai ana cajin mutum da ya aikata abu kaza kaza. Wani caji aka yi ma na laifin da wani rubutu ko kuma akwai wani abu da aka rubuta na lambar doka da ka taka wata doka?
Babu wani doka da na taka. Na laifin an yi tagging ɗina a Facebook shine wai laifina. To man Nasiru, a siyasa muke yi, babu yanda za a yi shugaban ƙasa ma ana posting a zage shi, gwamnoni ana posting a zage su, ana demokaradiyya. Amma ni wannan wanda shi ya yi ɗin, ni ma abin ya mun zafi, ba wai na ji daɗi ba ne ba man Nasiru. Amma ana tuhumata da an yi tagging ɗina ne, so bari a wulaƙanta ni. To man Nasiru, fi sabilillahi a duniya duk wanda zai ma wannan za ka kira shi masoyi?
To Adamu, ya aka yi, bari mu ma je a gurguje, ya aka yi ka fito daga wannan kulle ka da aka yi?
To da farko man Nasiru, ni dai zan ce Allah Ubangiji ya saka wa Sanata Bukar Abba Ibrahim, Ubangiji Allah sa ya gama da duniya lafiya. Kamar abin da nake gaya ma kullum man Nasiru, Bukar Abba Ibrahim ni a gona idan yana yankan naman jikina yana ci, man Nasiru ba zan bar Bukar Abba Ibrahim ba. Duk abin da ya kamata na yi a Bukar Abba Ibrahim a siyasance da ba siyasa ba, babu wanda ba zan iya masa ba. Yau in Allah zai ban 1 biliyan man Nasiru, zan kashe in kwana ba da ko kobo akan Bukar Abba Ibrahim.
Bukar Abba Ibrahim ya cika ɗan halak. Bukar Abba Ibrahim ya cika mutumin kirki. Bukar Abba Ibrahim ya cika dattijo. Ban san adadin yabon da zan mar ba, saboda irin tashin hankali da ya shiga da ya ji cewa muna wannan gurin. Man Nasiru ya buga waya ya fi so 60 muna police station. Already an yi seizing wayan mu. Sai na kira, na karɓi waya, na samu wani waya na ce a taimaka min. Na kira abokina yana Kaduna. Dama tun da safe muna police station ɗin muna magana da shi. Dan a lokacin da ya ji ma zai ɗauko mota ya taso tafi Abuja. Na ce masa a'a, ya bari, ba wani abu, insha Allah za a yi sorting out. So ban ɗauka abun kaman an yi shi intentionally ba ne, akwai wani abu a ƙasa. Shi na kira, na gaya mar, na ce masa to ga halin da muke ciki har yanzu dai ga abin da ake yi. Amma yanzu insha Allahu ina son ka buga waya. Na ce masa ina so da Allah ka buga waya yanzu. Ya yanke wayata. Ba shi minti 5. Na ba shi minti 5. Still na kira shi mai girma His Excellency Sanata Bukar Abba Ibrahim. Yake cewa ba a bar ku ba ne har yanzu? Na ce wallahi tallahi har yanzu ba a bar mu ba. Amma still na ƙara kiran wani abokina. Shine wanda amini na ne, ɗan uwana ne, aboki ne na gari, wanda duk abin da ya dame ni ya dame shi, duk abin da ya shafan ya shafe shi. Man Nasiru ya ɗaga waya ya kira wansa yana cikin Abuja. Wansa ya kira DPO, DPO ya kira mu, aka ce a je a releasing ɗinmu. Suka kawo takarda muka saka hannu. DPO ya ɗauke mu. Dama already ya ce yana so ya ga Bukar Abba Ibrahim. Bukar Abba Ibrahim ya ce ya zo da mu. Ya ebe mu muka kama hanya muka taho gida da shi kansa DPO. Muka zo muka samu mai girma Sanata Bukar Abba Ibrahim a wannan lokacin. Daga nan wanda ya kawo ƙara fa, Man Nasiru, ba shi je police station ya je ya yi withdrawing case ba ko ya yi wani abu ba. Da aka buga waya da kuma wayan da Sanata Bukar Abba Ibrahim ya yi, sannan shi ne DPO ya ɗauko mu ya kawo muka taho gida gaba ɗaya. Muka zo muka zauna muka fara magana da sauransu. So ni na tashi ma na fita. Saboda a rayuwata, Man Nasiru, na san kana siyasa za ka ga abu da dama, za ka ga abin da baka taɓa tunani ba. Wasu suna shugabanci ma sun bari an kule su, sun shiga fursuna, sun yi menene. Yanzu ko example da kan Obasanjo, daga fursuna ya fito ya zama shugaban ƙasa. Babu wanda ya san gobe meye waye zai taimaki wani ko waye zai zama wani sai Allah. Amma ni dai ina mai tabbatar wa duniya cewa ni Adamu Bura, wannan abin da aka min ban yadda ba kuma ba zan yadda ba, kuma zan bi duk hanya a hukumance da zan ɗau mataki a kai. Sannan 'yan uwa da abokan arziki, mutane da suka ringa buga waya, Man Nasiru, wallahi tallahi sai ranar na ce alhamdulillah, na gode Allah.
Adamu, akwai abin da ka ɓoye ba ka faɗa ba. Kuma kai ma ka sani da gangan kai ko kuma kawai haka kake so a wuce wajen.
Na me kenan?
Ka ce an buga waya wajen wani wanda ya yi magana da DPO. Duk wanda aka buga wayan nan ya fi DPO nan mukami. Shin wane ne wannan da ya buga waya har DPO zai ɗauke ka ya raka ka har gidan da aka kai ƙaranka da kake zargi daga gidan?
To, ba kowa ba ne wanda ya yi. Allah ya saka mar da alkhairi. Wa ne ga aminina wanda na gaya ma Sadiq Abu Ciroma, wanda ya buga waya shine CP Bala Ciroma, shine ya buga waya.
Wato ya buga waya zuwa ga kwamishinan 'yan sanda na Abuja gaba ɗaya.
Kwamishinan 'yan sanda na Abuja shi ya kira DPO a waya, ya tambaye shi menene ya gaya masa. Sannan aka ce a yi releasing, ya ce a yi releasing ɗin with immediate effect.
Wato ma'ana in ba dan DPO ne, kwamishina ne ya bugo waya gaba ɗaya da watakila da sai ka kwana a ofishin 'yan sanda na Asokoro kenan.
Eh, gaskiya da halama. Saboda lokacin da Sanata Bukar ya bugo waya, waya tana ta ringing, ta yi ringing ya kai sau bakwai yana yankewa. An hana a ɗauki waya.
Shi kuma wanda ya zo da yake claiming cewa shi ya yi ƙara, an sa shi ya yi ƙara. Shi wannan ɗin yake gaya wa 'yan sanda kar a yarda a karɓi wayar Sanata Bukar Abba Ibrahim. Don haka a seizing ɗin wayar mu ma.
Adamu Bura, abinda watakila mutane da yawa ba za su sani ba ko kuma, amma dai ya kamata mu kawo mu tambaye ka. Ba daɗe ba, yan ya kai wata ɗaya ko biyu, mun yi wata zantawa da kai inda kake yabawa ita Khadija Bukar Abba Ibrahim da nuna mutumiyar kirki ce, tana siyasa mai kyau, tana taimakon al'ummar jihar Yobe. Yau kuma ka dawo kana wata magana watakila da ya nuna kamar kun ɓata da ita. Me yasa ka yi haka?
Eh, Man Nasiru, wato ina ganin a duniya duk ƙaunar mutum da kake yi, Man Nasiru, na zo kamar yadda ka faɗa, mun tattauna kai sau biyu da kai akan Honorable Khadija Bukar Abba Ibrahim na yabo, wanda kuma ina ganin babu wani ɗan siyasa yaronta da ya taɓa fita ya je shi ya yi hira, interview, ya yabe ta a gidan rediyo, a gidan, a babban guri kamar Voice of America ba. Tun da ta fara siyasa bana tunanin akwai yaro da yake ƙarƙashin ta ɗan siyasa wanda ya je mata wannan abu. Amma daga ƙarshe ga sakayyar da ni na zo na gani. To amma duk wannan dama ba wani abu ba ne a siyasa. Maƙiyi yana iya zama masoyi, masoyi yana iya zama maƙiyi. Ni dai bana, ni ba maƙiyinta ba ne. Amma abin da aka mun, Man Nasiru, wallahi tallahi ban yadda ba, kuma ba zan taɓa yadda ba. Za mu je mu human right, sannan za mu shigar da ƙara. Duk matakin da ya kamata na ɗauka a hukumance, in sha Allahu Rabbi zan ɗau wannan matakin, in Allah yadda.
Wato abun ma da zai ƙara bada mamaki, ko kuma bari ma in faɗa mutane abin da watakila in ba su ma ga wacce hiran ba, ko ma ina jin ba ma hira ka faɗa min ba. Shin ba ma ka gayyace ni ka ce mu kai wa ita Khadija Bukar Abba Ibrahim ziyara mu zanta da ita kan irin abubuwa da take yi na siyasa ba?
Ƙwarai mun yi wannan maganan da kai, Man Nasiru. Mun yi wannan maganan da kai sosai.
Amma ina jin ba mu je ba dai. Sai dai ya za a yi ka bambanta tsakanin shi wanda ka zama sarkin yaƙinsa, wato Sanata Bukar Abba Ibrahim, wannan kuma ɗaya daga matansa ne ita Khadija. Kana marawa mai gidanta baya, ita kuma ga abin da kake faɗa game da ita. Shin abubuwan nan za su tafi daidai kuwa?
Man Nasiru, insha Allahu ba abin da ba zai tafi daidai ba. Yau na gaya maka, idan ina da 1 biliyan naira, zan iya kashe wa Bukar Abba, Sanata Bukar Abba Ibrahim a matsayinsa na mai gidana, na kwana bani da ko naira. Man Nasiru, Sanata Bukar Abba Ibrahim babu abin da zai hana shi takara 2023 in muna raye. Sanata Bukar Abba Ibrahim, duk abin da ya kamata na masa da magoya baya da kowaye, insha Allahu Rabbi, Man Nasiru, za mu yi wa Sanata Bukar Abba Ibrahim. Sanata Bukar Abba Ibrahim mutumin kirki ne. Man Nasiru, duk wanda za a yi ƙoƙarin wulaƙanta ka, ya wuni hankalinsa baya jikinsa, ya wuni yana cikin tashin hankali. Man Nasiru, ta yaya za ka ci amanan bawan Allah? Ta yaya za ka ci amanan mutumin nan? Ai ni akan Bukar Abba Ibrahim, Man Nasiru, na yadda duk abin da bai saɓa addinin Musulunci ba, insha Allahu Rabbi zan masa. Kuma Bukar Abba Ibrahim a siyasa yanzu, yanzu ne ma muka fara siyasa. Yanzu muka fara siyasa, ba gudu ba ja da baya. Muna nan yanzu muna ta organizing, muna ta shirye-shirye. Bukar Abba Ibrahim zai dawo zai yi takara 2023 na sanata in Allah yadda a Yobe East. Ba gudu ba ja da baya. Man Nasiru, inda ana samun mutane irin Sanata Bukar Abba Ibrahim, shugabanni ana samun irin Sanata Bukar Abba Ibrahim, Man Nasiru, da ƙasa an samu sauƙi, da 'yan siyasa sun samu sauƙi, da ƙasa ta samu sauƙi. Mutumin da baya jin gulma, baya son munafurci, baya son ƙarya, baya son zalunci.
In ka samu Sanata Bukar Abba Ibrahim, Man Nasiru, wallahi sai dai kai fatiya.
Idan muka duba ita Khadija Bukar Abba Ibrahim, yar shahararren ɗan siyasa ne fa, marigayi Waziri Ibrahim, shugaban jam'iyyar GNPP ko? In watakila za ka tuno tarihin nan, zan ce ita kamar ta gaji siyasa ne.
Ah to, Man Nasiru, yana ruwana da gadon siyasa da ta yi. Ba abin da ya dame da gado da maganan gadon siyasa ko wani abu. Baka san mutum yana iya gadon abu ba wani ya taso ya fi shi iyawa. Mutum zai gaji abu, kana iya haifan ɗanka ma ya zo yi mulki ba kai ba. Kana iya haifan ɗanka kai talaka ne ka zo kai arziki. Kuma duk wannan abun fa Allah ne ke, ba wani ba ne, tunda Allah shi halicci kowa. Kuma babu wani wanda ya isa ya ce zai tara wani abun da Allah ya yi face in ba shi Allah ba ne ya yi. Babu wannan ɗan adam ɗin da zai yi. Wato Man Nasiru, ina gaya maka, da ka mutu a duniya, da ka mutu a duniya ka bar trillions of naira, ka je ka kabari ana zagi ana tsine maka albarka. Ina ganin gwara ka mutu a cikin talauci, ka je kana kwance ana maka addu'a, ana maka addu'a. To zan iya cewa kamar Bukar Abba Ibrahim. Don Bukar Abba Ibrahim, Man Nasiru, yau idan aka rasa irin Bukar Abba Ibrahim, mutanen da za su ji sun yi babban rashi. Ina gaya ma Man Nasiru, su ne 90%. Idan aka ce ma yau idan yaro ya hau hawa yana tafiya ya ce wa babba da Allah ka sa mun weji, ya ƙi sa maka weji, ka samu ka hau da kyar, idan ya tsaya a gabanka dole za ka taka shi ka wuce. Ba abin da zai hana ka taka shi ka wuce.
Adamu Bura Potiskum, a ƙarshe me kake so matakan naka me kake so su jawo a samu a sulhunta, ko me kake so a yi maka, don na lura kana ɗaukar an macin mutunci ne?
Man Nasiru, ai ba ina ɗauka ba ne ma amman. Don ina gaya maka babu abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba irin wannan abin da ya faru. An ci min mutunci Man Nasiru. Matakai yanzu haka za mu je mu human right, sannan za mu shigar da ƙara daban na ɗaukan mataki. An ajiye ni awa 12, an ajiye ni awa 3 a kulle. Ban yi laifin komai ba, ba abin da na yi. Haka kawai aka yi wannan abun. To kaga in mutum yana tunanin an ɗaure mar gindi ne ko kuma yana tunanin shi wani ne, na san insha Allahu rabbi hukuma za ta bi, za ta yi adalci kuma za a ba wa mai gaskiya gaskiyarsa. Na gaya ma Man Nasiru, duk abin da ya kamata na bi na mataki na ɗauka, ba wanda ba zan bi ba, ba kuma wanda ya isa ya hana ni na yi. Ba zan ce ba wanda ya isa ya hana ni na yi ba, akwai wanda za su iya hana ni na yi, amma su ne ƙalilan, Man Nasiru.
Wato abin da ma a ƙarshe zai ba wa mutane mamaki, me yasa ba a ga shi Sanata Bukar Abba Ibrahim ya sulhunta wannan lamarin a ranar ba? Tun da ka ga ka ci gaba da cewa za ka ɗau matakai, ya nuna shi dai ka za ka ci gaba da harkarsa, amma ita kana son ka ɗau wani mataki na bin kadun wasu abubuwa kenan.
Eh, zan bi kadu na abubuwan da aka mun. Rashin wannan abu ne wanda ina ga kamar ya shafi wani gefe daban Man Nasiru. Mataki da zan ɗauka, zan ɗau mataki a gefe guda. Siyasa da Bukar Abba Ibrahim yanzu na fara yi gadan-gadan. Abin da zan yi yanzu a siyasa a Sanata Bukar Abba Ibrahim, tsawon shekara 20 a baya ma ban yi shi ba, ko ban taɓa yin sa ba, ban yi kusancin yin sa ba. Yanzu ne zan yi shi, zan yi wannan abun gadan-gadan na in Allah yadda sai mun yi ƙoƙari mun ga duk yanda ya kamata Sanata Bukar Abba Ibrahim ya dawo sanata insha Allahu rabbi. Man Nasiru, shi wannan abu na social media da kake gani, da ake gani, abu ne mai sauƙi, abu ne mai wahala. Ni a rayuwata ban taɓa kwanan a zuciyata da na cutar da wani ba ko na ci mutuncin wani ba a rayuwata. Ban taɓa kwana da wannan a zuciyata ba. Amma duk wanda ya cuce ya zalunce ni, especially kamar irin wannan abin da ya faru, wanda aka sa su ɗin, wanda suka yi da wanda aka sa su ɗin, duka za mu je, zan ɗau mataki daki-daki, za mu je mu bi sai iya inda mu ma muka tsaya. Yanzu haka Man Nasiru, tun daga ranar bana bacci har yau Ina ta shiga ina fita, siyasa muke yi, duk abin da ya kamata ne insha Allahu Rabbi man Nasiru zan yi. Kuma Bukar Abba Ibrahim dama ni a matsayina na sarkin yaƙinsa, mai gidana ne, na ɗauke shi uba. Duk abin da zan iya yi wa ma'aifina a matsayin uba zan yi wa Sanata Bukar Abba Ibrahim. Sanata Bukar Abba Ibrahim duk yadda zai yi wa ɗansa zai iya mu, ya ɗauke ni ɗa tamkar na jini. Man Nasiru, babu ranar da kar Allah nuna min ranar da za a ce yau ni na bar bayan Sanata Bukar Abba Ibrahim. Kamar yadda na gaya ma, yanzun nan ma muka fara siyasa, yanzu ne za a yi siyasar da ba a taɓa yin ta ba ma insha Allahu. Dan ina shiri gadan-gadan, ina shiri da gaske sosai akan maganar siyasar Sanata Bukar Abba Ibrahim.
Amma ka sani dole kuma in kana zuwa gidan Sanata Bukar Abba Ibrahim sai ka ga Khadija Bukar Abba Ibrahim.
To wannan Nasiru, zuwa ga Khadija Bukar Abba Ibrahim wannan ko na ga Bukar Abba Ibrahim, ni ina halaƙa da Bukar Abba Ibrahim. Na dawo, Bukar Abba Ibrahim shine mai gidana tun da. A dalilin Bukar Abba Ibrahim muka fara halaƙa da Honorable Khadija Bukar Abba Ibrahim. Ban taɓa tunanin na sakan ɗaya na ci mata mutunci ba, ban taɓa tunanin na sakan ɗaya na tozarta ta ba, ban taɓa tunanin na sakan ɗaya wani ya ci mata mutunci ba man Nasiru. Amma sai aka wayi gari ni aka zo aka mun cin mutuncin da wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba. Sanata Bukar Abba Ibrahim za mu ci gaba da duk abin da muke yi da shi kamar yadda muke yi tun da, tun kafin ma na santa ko tun kafin mu fara wani halaƙa da ita. Za mu ci gaba da wannan abin da Sanata Bukar Abba Ibrahim. Kuma ina gaya ma kamar yadda nake gaya ma Nasiru, yanzu ne za a yi siyasar ma gadan-gadan, gadan-gadan yanzu za a yi siyasar. Yanzu ne ma Bukar Abba Ibrahim zai ƙara tabbatarwa da cewa yana da ɗa ɗan halak insha Allahu Rabbi.
Adamu Bukar, wai na ce Adamu Bukar Abba Ibrahim, Adamu Bura Potiskum, mun gode ƙwarai da gaske, sai mun yi magana insha Allah.